Matsa ki bani guri.
To ke ki tsaya a nan, ni bari in shiga in.
A'a, kin ga tsaya. Kawai ki bar maganar nan tsakanina da ke.
Ai shikenan. Allah ya san yadda alkhairi.
Fauziya, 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 Fauziya. Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ɗan uwa. Fauziya to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba. Fauziya ta wuce. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba.
Wato ashe dai dama biyo mata islamiyya ne yake kaki gidan nan ko?
Ba haka ba ne Umma, ki yi haƙuri.
Haka ne mana. Ga ta nan dai da ran Allah ba mutuwa ta yi ba. Amma rabon da ki zo gidan nan tun da ta ban makaranta kenan, yanzu inda mutuwa ta yi ma shikenan har abada ba zan ƙara ganin ki ba ko? Tunda baki ɗauke ni a uwa ba.
A'a, ba haka ba ne, ki yi haƙuri, insha Allahu zan gyara Umma.
A to gwara dai a gyara ɗin, don gaskiya da ni na riga na yanke hukuncin cewa ita ma ba za ta ƙara zuwa inda kike ba. A tun da haka ne shi ke.
To shikenan Umma, ki yi haƙuri tunda ta zo ta ba da haƙuri. Kuma ya wuce mu kuma sai mu ci gaba da zumuncin mu.
To shi kenan. Hakan ya yi daidai.
To yanzu ke ko ke fa? Da kin tsaya da duhun kai a kin ƙi bari a yi harka?
Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ƴan uwa. Fauziya to ki bar kuka, wani ba katse silar wani ba.
Kin ga wannan? Na jarrabawar kenan. Kin gane? Yawwa, wannan ba ma sai na ƙirga ba. Wannan kuma in kina wata buƙata sai ki. Inda ko wata buƙatan ma in kika dawo za a ƙara miki. Kin gane? Yawwa, kuma wannan gidan da kika gani kawai an tanade shi ne saboda irin wannan harkar. A'a. Masha Allah. Bukar shigowa.
Sai an jima.
Alhajin Allah. Ko tsaye kake wani kalle-kalle.
Namijin duniya. Haka abin yake dama?
Kenan.
Ai baka sani ba.
Eh.
Wannan sabon hannun fa ina ciki.
Dama can ka sani. Kai fa tsaye kake.
Ai wannan ai na san wannan dama, amma wannan sabon hannun na ciki. Ni daɗi ne kai ne.
Ni na san yadda na ji a irin ranar nan nima da ta faru da ni. Shi yasa na yi ta fama da ke, na yi ta fama da ke saboda kada ki bari ki ɗanɗani irin wannan gubar da na ɗanɗana. Yanzu dai ki yi haƙuri ki daina kuka ko ma samu mu tafi gida.
Kafin na samu kuɗin nan, na zata samun su shi ne maganin matsalata. Ashe ba haka ba ne, yanzu ne na shiga cikin matsala. Ban taɓa zaton akwai ranar da kuɗi za su gaza faranta ran mutum ba. Sai na tsinci kaina a cikin matsala.
Haka abin yake da ƙuntata rai a karon fari. Hakanan za mu yi haƙuri a hankali a hankali zai wuce, duk da dai ba za mu taɓa mantawa da wannan abin da ya faru ba.
Gani nake kamar ina zuwa gida ummata za ta gane abin da ke faruwa da ni.
Ni ma haka ta faru da ni a irin lokacin da abin nan ke ma ya faru da ke. Ni ta jin ɗarɗarɗarɗar ina tsoron kada in je gida a gane. Na kasa sakin jikina har sai da na fuskanci babu wanda ya gano ɗaya daga wani daga cikin abin da na yi.
Sannan na saki jikina. Ke ma abin da zaki kenan, ki saki jikinki, ki kaman ba abu abin da ya faru. Damuwan nan da kike yi da koke-koke da baƙin ciki shi zai sa a gano ki.
Fauziya to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba.
Wallahi kaɗan ya rage raina ya ɓaci. Saboda ba haka muka yi da ke ba. Mun yi da ke akan cewa za ki je gidan su Nawara, amma da an yi la'asar za ki dawo gida. Sai yanzu mahaɗin magariba kika dawo.
Fauziya ta wuce ta yi nisan da ba za ta Fauziya 'yar mutanen ƙwarai ba a gane inda ta kwana ba.
Da ke fa nake magana.
Nisan gari da nisan dare ba a je a samu Fauziya ba. Kura ta san makwancin kare ba ta je hana shi ya kwana ba. Kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu tsira ba.
Fauziya. Fauziya! Tunanin me kike yi haka? Ina ta magana hankalinki ma kwata-kwata baya inda nake. Kukan me kike yi? Kuma ga na ga kuɗi gasa a ƙasa sun zube. Daga ina?
Kuka kuma, Umma?
Shikenan. Tashi ki je ki alwala, kin gama garuba ta gabato.
Wannan kalmar da ta faɗa min ce nake ganin na yi saduda na ganin ta gane halin da nake ciki. Domin ba zai yiwu ta fara ganin na yi wanka kafin na yi sallah ba. Kuma ba zan iya yin sallah ba a halin da nake ciki. Don kawai na kawo mata da shakkar kaina. Wallahi tun da nake da mahaifiyata ban taɓa yi mata ƙarya ba. Amma zinar da na aikata ita ce ta sa na fara mata ƙarya. A tafiyan da na gidan su Nawara na yi tuntuɓe a kan hanya.
Tuntuɓe kuma? Wani irin tuntuɓe da rana tsaka? Ko an samu canjin yanayi ne tunda wata ya raba?
Ni kaina abin ya bani mamaki.
Nisan gari da nisan dare ba a je a samu Fauziya ba. Kura ta san makwancin kare ba ta je hana shi.
Rikicewa ce kawai ta sa na faɗa mata abin da na faɗa a matsayin kare kaina. Amma na san hakan ba zan taɓa tsira ba. Amma ta san duk abin da ke gudana cikin tsarin yau da gobe. A karon farko na yi yunƙurin faɗa mata gaskiya saboda ta haɗa ni da girman Allah. Amma shaiɗan ya ƙara karkatar da tunanina na ƙare mata ƙarya a karo na biyu.
Fauziya, duk mutumin da ya san ki babu abin da zai faɗa game da ke da ya wuce nagartarki. Ga gaskiya da kuma aikata ta. Amma ina so ki gaya min gaskiyar wannan kuɗin, a ina kika same su? Ba na zargin ki ko kaɗan, Fauziya. Amma ina da shakku domin halin da na ganki a ciki na damuwa. Damuwa kuma wacce tafi wacce muke ciki tsawon shekara da shekaru.
Wannan damuwar ta riga da ta bi jikina. Shi kuma kukan da kika ga ina yi tun daga gidan su Nawara na taho da abuna sakamakon wata magana da na ji daga gare ta. Kuɗin da kika gani a hannuna, Alhaji Mani ne ya zo har ƙofar gidan nan ya bani ya ce in biya kuɗin jarabawa.
Alhaji Mani da kika je ya wulaƙanta ki ya baki 500?
Ƙwarai kuwa, ya ce ne ya yi bincike ya tabbatar da cewa gaskiya na faɗa masa. Sabida mutane suna zuwa su nemi taimako a wajen shi alhakin ƙarya suke. Da sallama ma zai yi sai kuma ga ni nan na zo shi ne ya bani.
To ai ya zama dole lallai in je har gida in masa godiya.
A'a, da ai na ce zan kira ki sai kuma ya ce min in bar shi kawai. Kawai shi dan Allah ya yi.
To kuma mutum ya yi dan Allah sai ya ce ba za a gode masa ba? Yanzu dai ba haka ba, menene abin da ya faru kika ce kin ji daga Nawara ya sa ki kuka?
Abin babu daɗin ji, Umma. Zan sanar da ke amma bari mu ci abinci.
Kare ba ta je hana shi ya kwana ba, kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu.
Fauziya, wannan kukan da kike shishsheka, na san wannan kukan ba lafiya ba. Dalilin haka ne yasa da kika zo na ce mu dawo nan gefe-gefen gari domin mu tattauna in ji me ke faruwa, Fauziya.
Don Allah ka yi haƙuri Alhaji, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake mu, Fauziya, gabaki ɗayan mu. Amma ki gaya mu, Menene yake faruwa? Don in sani, in kuma san me zan yi.
Ina wannan gidan da ka gani, gidan Alhaji Cindo. Shi ne nan wanda ya biya min kuɗin makaranta. Na yi wa mama na ƙarya, na ce kai ne ka zo har ƙofar gida na da yamma ka biya mini.
To ai shikenan, shine me kuma? Tunda kin yaka. Ai sai a tafi hakan kawai.
Cewa ta fa za ta zo har gida ta yi maka godiya.
To ai wannan abu ne mai sauƙi. Idan ta zo gidana, tunda kin gaya mun, ai ni na san irin kalaman da zan mata. Na san irin abubuwan da zan faɗa mata. Kuma in banda abinki, lokacin da kika zo ɗin nan, inda kin gaya min irin waɗannan abubuwan, ai to da shi kenan. Abin nan fa gabaki ɗaya taimakon juna ne. Ki taimake ni, ni ma in taimake ki. Yanzu ma kin ga, za ki ɗan raka nan unguwa gaba ɗaya, ba za mu wuce minti 10 ba rak. Za mu je mu dawo.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ko makaranta ma ban je na biya kuɗin makarantar nan ba na zo gurinka.
To shikenan, shikenan, so kake je makarantar. So kake je makarantar. Tunda ba ki son taimako.
Ka yi haƙuri. Na yarda mu je, amma ba daɗewa za mu yi ba.
Ai mun daɗe, mun daɗe minti 10. Kamar tafiyan nan ne kawai yanzu za mu je mu dawo.
Fauziya, Fauziya, Fauziya. Komai idan ya same ki, rabbi shi ya nufa ba wani ba.